Barkanmu dai kuma barka da warhaka Afirka, kuna tare da shirin 77% shiri na matasan nahiyar Afirka. Ni ce Wanjiku Mwaura. Barkanmu. A cikin wannan shirin namu na yau, Edith Kimani ta garzaya zuwa ƙasar Afirka ta Kudu domin tattaunawa da matasa game da harajin baƙar fata, wanda ke nufin tallafawa iyalansu ta ɓangaren kuɗi wanda hakan ke sanyawa ba sa iya biyan nasu buƙatun. A garin Addis Ababa mun shiga motar tazi inda suke ɗaukar mata masu juna biyu kyauta. Haka kuma mun zagaya cikin Antananarivo, babban birnin Madagascar tare da Safidi Andrian. Rahotonmu na farko ya shafi wata matsala wadda ta shafi da yawan matasan Afirka. Ba abun mamaki ba ne gare mu mu matasan Afirka mu tallafa wa iyayenmu da sauran 'yan uwanmu. Wani lokacin ma har ma da sauran dangi. Kuma da yawan matasa suna jin daɗin yin haka domin a duk lokacin da ka yi kyauta. To amma me zai faru idan baka samu isasshen kuɗin da zaka ɗauki nauyin kanka da kuma iyalinka ba? Ko shin hakan zai hana ka cika wasu burukan naka? Mun gana da wani matashin ƙasar Najeriya wanda ya dakatar da al'amuran rayuwarsa domin taimaka iyalinsa. Yin shirin safe ba tare da ruwan famfo ba ba abin mamaki ba ne cikin gurare da yawa a cikin birnin Lagos. Olabanji Solomon Olokun yana cin ribar ɗakinsa mai faɗi da tsayin mita 5. Yana aiki ne a wani ƙaramin shagon gyaran jiki da gashi inda yake gyaran farce.
Ina nan kusa da shagon, na ɗan je yin wani abu ne, amma idan za ka zo sai ka sanar da ni.
Ba zai so ya rasa kwastama ko ɗaya ba don lokacin damina ne kuma babu kasuwa sosai. Amma wani ba zai hana a riƙa tura masa saƙonni daga gida ba, iyalansa ba sa gazawa wajen neman kuɗi daga wajensa.
Saƙo 'yar uwata ta turo min game da kuɗin makarantar 'yarta. Ka fahimta? Sukan kira ni su tambaye ni kuɗin gyaran gashi ko na kayan sawa, amma ba na taɓa ba su kuɗi akan wannan. Amma ba matsala idan akan kuɗin makarantar yara ne. Wannan ina iya ba su.
Yawan kuɗin albashinsa kan sauya duk wata. Idan kasuwa ta yi kyau, zai iya samun har naira 240,000, wanda yake kimanin euro 600. Rabin kuɗin yana tafiya ne wajen tallafa iyalansa.
Ba na jin daɗi kuma ba na son hakan. Amma idan ka ƙi kuma sai ka ji kamar baka kyauta ba. Har cikin zuciyata ni na san ba haka lamarin ya kamata ya kasance ba.
A kan hanyarsa ta zuwa wajen aiki, Olabanji ya kai ziyara wajen mahaifinsa, ya rasa aikinsa shekaru kaɗan da suka gabata, kuma shi kaɗai yake rayuwa. Amma a dalilin ɗansa yana samun abin da zai ci a kullum. Ya ce ba don taimakon da ɗansa yake mai ba, da ba zai rayu ba.
Nakan kira shi kuma yana kula da ni. Amma bai kamata na kiransa ba saboda shi ma ya kamata ya gina rayuwarsa.
A halin yanzu, Olabanji ba zai iya gina tasa rayuwar ba ko ya tara iyali. A ƙasar Najeriya ana kiran matasa irinsa da 'yan zamanin tsakiya. Yana tsakiya ya kasa gaba ko baya saboda yana taimakawa 'yan zamanin baya yayin da yake ƙoƙarin tara iyalin kansa. Olabanji yana buƙatar akalla kwastama 3 zuwa 4 a rana don tara wani kuɗin kirki, amma a yau kwastama ɗaya kacal ya samu. Kwastaman ya fahimci irin yanayin da Olabanji yake ciki wanda da yawan matasan Najeriya ke fama da shi.
Ba daidai ba ne, amma na san gwamnati ce tushen matsalar. Kuma matsalar ita ce ba mu da tsarin tallafa al'umma a nan. Kuma babban abin takaici shine matsalar ta fi shafan ma'aikata masu ƙaramin ƙarfi.
Abin da wannan rubutun yake faɗa ya sha bamban da zahirin rayuwa. Ka yi ritaya ka ci gaba da rayuwar walwala. Talla ne na wani kamfani mai zama inshora wanda ke tallata fanshansa. Amma hatta waɗanda ke samun kuɗi da yawa ma ba sa iya ware kuɗin ritaya. Mun gana da Chimzi akan hanyarsa ta zuwa filin wasan ƙwallo. Yana aiki ne a banki, kuma kamar Olabanji shi ma yana taimakawa iyayensa ta ɓangaren kuɗi, amma sai dai yana samun isasshen kuɗin da yake biyan nasa buƙatun.
Na gode wa Allah saboda ina da kyakkyawar mu'amala da 'yan uwana. Ta wannan fuskar nake duban abun, sannan na yarda da cewar sun kula da ni a cikin rayuwata, don haka ni ma wannan hanya ce da zan ba su kulawa kuma hanya ce da za mu ƙaru da juna.
To idan shi ma ya hayayyafa fa nan gaba, shin shi ma za su tallafa masa ne?
Idan sun so yin hakan to ya yi kyau, amma ni kaina ba zan so na shiga halin da har sai na dogara da 'ya'yana wajen ci da shana ba.
Da yawan matasan Afirka suna farin cikin su taimaka iyalansu idan da buƙatar, amma ga wasu babban nauyi yake zama a gare su. Ƙwarai maudu'i ne mai tsanani.
Tsarin tallafawa talaka mai rauni na ɗaya daga cikin dalilan da ke sa dole da yawan matasan Afirka ke turawa iyalansu kuɗi. A ƙasar Afirka ta Kudu ana kiran wannan abu da harajin baƙar fata. A ƙasar mafi ƙarancin kuɗin ma'aikaci shine Euro 215, saɓanin Euro 75 na ƙasar Najeriya. Wannan ya nuna cewa hatta ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki ba su tsira daga harajin baƙar fata ba. Mai samo rahoton mu Edith Kimani ta yi tafiya zuwa birnin Johannesburg don gano yaya ma'aikatan matasa ke rayuwa da harajin baƙar fata. Shin cikin nutsuwa suke tallafa iyalansu ko kuma yin hakan yana zama nauyi a gare su?
Shirin 77% ya shigo cikin ƙasar Afirka ta Kudu cikin ƙarshen makon nan. Mun zo yin bincike kan wani yanayi da yawan mutane ke fama a cikin nahiyar nan, wato harajin baƙar fata. Menene shi, me yake nufi, kuma menene tasirinsa a nan gaba? Amma mun yi sa'a muna tare da tarin matasa waɗanda za su taimaka mana ta hanyar amsa waɗannan tambayoyi. Bar na fara da Nokubonga Komako, wadda ta yi rubutu game da wannan a cikin kundin thesis ɗinta idan ban manta ba. Ko za ki gane da mu menene shi kanshi harajin baƙar fata, kuma abu ne da yake shafar baƙar fata kaɗai?
Harajin baƙar fata babban maudu'i ne a ƙasar Afirka ta Kudu da ma nahiyar Afirka gaba ɗayanta. Muna amfani da sarar harajin baƙar fata ne wajen bayyana kuɗin da matasa ma'aikata ke fitarwa wajen tallafawa iyalansu.
To iya baƙar fata kawai abin ya shafa ko kuma sauran ƙabilun ma ya shafe sa a wannan ƙasar?
Ƙididdiga ta nuna cewa ya fi yawa a cikin al'ummar baƙaƙen fata fiye da na fararen fata da kuma wasu ƙabilun.
Yawa muna tare da tarin matasa masu aiki a nan ta hanyar ɗaga hannu. Ina so na sani su waye cikin ku suka taɓa fuskanta abin da muke magana akai, wato harajin baƙar fata, wato tallafa iyalinka ta ɓangaren kuɗi. Shi yasa na ga ke ma kina ɗaga hannunki. Zaki iya faɗa mana ta yaya abin ya shafe ki cikin rayuwarki ta yau da kullum?
Da zarar na ɗau albashi nake fara tunanin kuɗaɗen da zan biya da kuma kuɗin gida. Haka kuma a lokaci guda zan fara tunanin dole fa na tura wa gida wani abu. A nan zaka fara lissafin nawa ne ya rage maka. Wani lokacin zaka ga abin babu yawa amma dole ka bayar. Wani lokacin zaka ga ma babu amma zaka ji kana son ka tallafa wa iyalinka. Wasu lokutan dole ce take sawa ka bayar ba don kana so ba.
Bari na koma ga Regoso wanda yake tsaye a nan, ina ga za mu iya kiransa da mai sharhin al'amuran al'umma. Shin wannan abun haƙƙi ne ko kuma nauyi ne a kanku?
Ya danganta da yadda kake kallon abin. Kana baiwa iyalinka kuɗin nan ne don suna buƙata. Shin wannan abu ne mai kyau ko akasin haka? Da yawan mutane za su ce abu ne mai kyau, amma idan ka dube shi ta fuskar haraji, a matsayinka na matashi wanda da ƙyar kake samun damar da ba za ka samu damar samun cikakken ci gaba ba a cikin rayuwarka.
A yadda nake ji gaskiya da akwai alamun damuwa, kamar na ji lamarin da ya danganci hali ne na ɗan adam, amma kamar wanda yake nahiyar Turai zai iya cewa me zai hana ku ce a'a?
Cewa a'a zai yi wuya, domin abu na farko da za su fara faɗa maka shine ta dalilin suka kai matsayin da kake kai. Don haka kai kanka dole kai tunanin cewar iyalinka sun maka abubuwa da yawa, don haka dole ni ma na taimaka musu.
Amma na san cewa yana kawo damuwa ta zuciya wani lokacin har ƙwaƙwalwa ma. Na gani kina gyaɗa kai, gaya mu.
Yana iya kawo damuwa, wasu mutane kan fuskanci damuwa dalilin harajin baƙar fata. Akwai wanda na sani wanda ya shiga cikin tsananin damuwa har ya faɗi a wajen aiki. Saboda kana dagewa ka yi aiki ne amma baka cin ribar aikin. Za ka fita aiki tun ƙarfe 8 sai 5 na yamma. Amma duk da haka za su ke tambayar ka wai me kake yi da kuɗin da kake samu. Sai ka rasa me za ka ce.
Eh. Me kake yi da kuɗinka? Wannan tambaya ce da na saba ci. Ragoza Fetse, me tasirin wannan a cikin al'ummar ƙasa irin wannan da muke ciki?
Na ji daɗin magana da aka faɗa, amma dole lokacin da za mu karɓi ragamar rayuwarmu mu ce to fa kuɗin gwamnati ya ƙare. Asusun harajin ƙasar ƙarami ne, don haka ba za mu samu kuɗi wajen gwamnati ba. Tambayar kamar yadda ta faɗa ita ce, ta yaya mai fikira a matsayinsa na matashi? Hanya ɗaya ce kawai, shin dole ne sai mun biya wannan harajin na baƙar fata a kowane wata?
Me zai faru idan za ku ce a'a? Ki faɗa mini me zai faru idan kin ce a'a? Shin kun taɓa yin wannan abun?
Eh, na taɓa yunƙurin cewa a'a. Amma iyayenka za su iya tsine maka idan ka ce ba za ka ba da ba. Za su ce da kai su ne suka haife ka, suka raine ka, suka yi ɗawainiya da kai da duk dai wasu abubuwa. Akan me za ka aikata haka? Ka ƙi tallafa musu kuwa?
To, tsoron tsinuwar iyaye, don Allah ku ƙara min bayani game da wannan ɓangaren ma.
Na taɓa cewa a'a. A karo na farko a rayuwata na ƙi biyan harajin baƙar fata. Iyalaina kuma sun ƙaurace mu. Idan na kira 'yan uwan babana ko kuma na kira 'yan uwan mahaifiyata, sai su ce na juya musu baya, sai dai su tambaye ni wai me ke damun ka ne? Birnin Joburg ya riƙe ka ko me kake yi ne? Maza ka dawo gida.
Ba ma buƙatar zaman ka a can tunda aikinka ba shi da amfani a yanzu, ba ka tuntuɓar mu kwata-kwata. Ya kamata ka canja halinka ka dawo gida kawai.
Eh, to yanzu ya
Hatta yanayin ƙaunar da ake maka ma zai iya sauyawa.
Zai iya sauyawa.
Dalili kuwa shine kana tura kuɗi a duk lokacin da ka samu kuma kana tallafawa. Wannan yana ƙara ƙaunarka a zukatan iyalinka. Suna samun biyan buƙatunsu ta hanyar harajin baƙar fata, don haka shi yasa hatta yanayin ƙaunar da suke maka yake sauyawa. Don haka duk wanda ya kasance yana tura kuɗi, yana taimakawa, yana samun ƙauna daga gurin 'yan uwansa sosai.
Shin kuna tunanin iyayenmu, 'yan uwanmu, ƙannenmu da kawunanmu duk suna sanar da wannan tattaunawa da muke?
Iyayenmu a nan sun mai da abin tamkar kariya suke bamu, kamar wata kulawa ce suke ba mu. Suna nuna cewa wannan duk yana ɗaya daga cikin zumunci da kyautatawa bayan a zahiri nauyi ne. Amma ina tunanin watakila suna kiran shi da hakan ne don su kwantarwa da kansu hankali da kuma shawo kawunanmu.
To, amma ta yaya za mu samu tabbacin mu ma 'ya'yanmu ba za su ƙare cikin makamancin wannan yanayin da muke yi ba na tattauna akan maganar nan?
Abin da wahala, tambayar farko a nan ita ce, shin za mu so 'ya'yanmu su rinka biyan harajin baƙar fata? Alal misali a nan shekaru 40 masu zuwa a nan gaba kenan? Abin tambaya a nan gaba shine, dole idan za ka taimaka wa 'yan uwa dole sai ta hanyar kuɗi? Shin dole sai a ce sai ka rinka biyan misali ran 3,500 a cikin asusun bankin su duk wata kenan? Ko kuma shin za ka iya cewa wannan kuɗin na amfanin makaranta ne kawai? Shin muna yin wannan tunanin? Za su zo su ce, "Baba, don me za mu ringa biyan ka haraji?"
Sai da tsayawa tsayin daka tare da samu dabarun tattalin kuɗi har ma da ba da tallafin da ba ta hanyar kuɗi ba. Ya kuke ganin za mu guji wannan yanayin?
Abu ne mawuyaci, Edith, idan kika duba kamata a ce muna iya maganin harajin baƙar fata ta hanyar adana kuɗi. To amma abu ne da yake zagayowa akai-akai. Don haka idan ba kuɗin muka ajiye ba, dole ne ɗana ne zai rinka kula da ni idan na tsufa don ba ni da isasshen kuɗin fansho. Don haka ina tunanin ba za mu iya maganin wannan matsalar ba gaba ɗayanta.
To, bari na ƙarasa da Siya, shin kina da shawarar da zaki iya bayarwa game da samun mafita?
Eh, zan iya cewa akwai, don kowa da irin nasa iyalin. Wasu iyalin za su iya fahimta idan ka ce musu a'a, amma wasu lokutan mu samari muna da fallasa. Da zarar mun fara samun kuɗi sai mu fara tunanin siyan motoci masu tsada ko gidaje na alatu. Sai ƙarshen wata ya kama a shiga wani yanayi. Alhalin za ka iya siyan abubuwa masu sauƙi ta yadda za ka adana kuɗi. Sannan ka samu na tallafa wa iyalinka, don haka wannan shine. Wani lokacin ina da shi, wani lokacin kuma bani da shi.
To, tambayar tamu ita ce, shin nahiyar Afirka za ta iya kawo ƙarshen wannan matsala ta harajin baƙar fata? A cikin da tattaunawa da muka yi da su zancen shine eh ko kuma a'a. To jama'a, mun gode da kuka kalle mu.
Muna godiya Edith da kika sada mu da wannan muhawara da kuma waɗanda suka yi jawabi. Maudu'i ne da da yawa ba sa son magana a kai, amma idan maudu'i ne da ya ji hankalinka, za ka iya kallon cikakkiyar muhawarar a shafinmu na YouTube. Muhawarar tamu ta yau ta tabbatar mana da abu ɗaya, cewar mutane na ba da taimako kusan duk lokacin da buƙatar ta taso. Da wannan za mu shiga rahotonmu na gaba. Tewodros Abohai direban tazi ne a Ethiopia, amma ba direba ne irin wanda aka saba gani ba. Direba ne mai tuka mata masu juna biyu kyauta cikin birnin Addis Ababa. Bari mu je gare shi.
Akwai kyautar da tafi wannan? Meron Masha mace ce mai tsohon ciki wadda direban tasi Tewodros Abohai ya kai ta asibiti a kyauta a cikin motarsa.
Mai gidana ne ya samo lambar Tedin ya kira shi. Jiya ma shi ya kai ni asibiti da daddare, haka ya zauna tare da mu tsawon lokaci ya kuma dawo da mu gida. Yau da safe ma shi ya kai ni asibitin yin awo.
Tun a shekarar 2016, Tewodros Abuhai ya fara kai mata masu juna biyu asibiti kyauta cikin motarsa a garin Addis Ababa. Shin menene dalilin da ya sanya ya fara ɗaukar su kyauta? Labarin nasa ya fara ne da wani dare da Tewodros ba zai taɓa mantawa da shi ba.
A wani dare ƙarfe 2:30 ni da abokina muna tafiya sai muka ga wata mata mai ciki akan titi ta da mijinta a cikin Addis Ababa din. Suna ta roƙon direbobi da su taimaka musu su ɗauke su su kai su asibiti. Nan da nan kawai sai muka tsaya. Sai muka gama har matar ta fara naƙuda. Sai muka ɗauke su muka fara sauri, amma kuma duk da saurin namu a cikin mota ta haihu.
Emma Beth Getnet tana ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da kyautar Tewodros. Takan tuna da direban tasin a duk lokacin da ta ɗauki jaririyarta 'yar wata 3.
Bayan na haihu a asibiti ne mai gidana ya kirawo shi.
Ya ce zo nan ya ɗauke mu ya mayar da mu gida. A lokacin da ya zo ya ajiye dukan abin da yake yi ne ya zo. Daga wannan lokacin mukan yi waya ta waya mu gaisa don mu ji yaya aikin nashi yake. Shi ma kuma in ya kirawo yana tambaya ya ce yaya jikin nawa yake. Haka dai muka ci gaba da yi don jin daɗin abin da ya mana.
Haihuwa a nan tana da haɗari. Da yawan asibitoci cike suke makil da kuma ababen hawa da sauransu.
Gaskiya ba zan iya cewa akwai isassun motocin asibiti a nan Ethiopia ba, don ba su da yawa. Yawan motocin ba sa iya biya kaso 5% ma na mutanen ƙasar nan. Don haka za mu iya cewa ba su da yawan da za su biya buƙatun mutane. Wannan shine maganar gaskiya.
Wasu daga cikin direbobin ma sun fara lura da kyautatawar da Tewodros Abuhai ke yi.
Mutum ne mai kyakkyawan zuciya kuma ina fata zai ci gaba a hakan. Ina gani zai kyau idan za a sama mai mataimaki.
Dalilin hakan ya sanya Teodoro ya yi suna a garin. Waɗannan 'yan makarantar sun gan shi a titi har suka gane shi.
To, ni dai ina ganin ina son ina taimakawa mata ne waɗanda suke neman taimako, masu juna biyu ko waɗanda suke cikin naƙuda ko kuma sauran mata masu neman taimako, kuma ina ɗaukan su ne a kyauta.
Tewodros ya koma aiki. Allah ne kaɗai ya san yaushe ne zai sake samun kira daga wata mace mai juna biyu mai neman taimako.
Yanzu kuma lokaci ne da za mu haɗa kayanmu don yin balaguro zuwa wani tsibirin Madagascar. Mai ɗaukan hoto Safidi Andrian zai zagaya da mu yawon buɗe ido cikin birnin Antananarivo.
Sunana Speedy, mai ɗaukar hoto ne mai gwagwarmayar ƙwato 'yanci. Ina mai gabatar muku da birninmu, wato birnin Antananarivo ko kuma Tana a taƙaice.
Birni ne da ke gina kan tudun tsauni. Kalmar Antananarivo na nufin birnin dubban mutane. Sai dai ba haka lamarin yake ba. Ko tantama babu, babban birnin ƙasar Madagascar ɗin mai ɗauke da mutane miliyan 1.5 shine cibiyar tattalin arziki da na al'adun tsibirin. Safidi Andrian yana ƙaunar mutanen birnin da unguwannin birnin Tana saboda baya taɓa rasa abin da zai ɗau hoto.
Ina ƙaunar yanayin nan na sauƙin rayuwa. Yanzu za mu je wani wajen cin abinci inda ya fita ko ina nuna kyawun birnin. Mu je zuwa.
Safidi Andrian ya tashi cikin waɗannan unguwannin ne, don haka ya san kowane lungu da saƙo. Kuma tabbas ya yi gaskiya da ya ce ya fi ko'ina nuna kyawun birnin. Amma a matsayinsa na mai ɗaukar hoto, yana so ya nuna mana har da ɓangaren da ke da muni na birnin. Ta haka ne yake nuna ra'ayinsa game da siyasar ƙasar.
A Tana, rashawa da rashin gaskiya sun hauhawa tun zamanin jamhuriyar mu ta farko. Mutanen da ke mulkar mutum wancan zamanin suke mulkar mu har yanzu. Ba sa yi mana komai.
Don nuna mana yadda rayuwar yau da kullum take ta akasarin mazauna a Antananarivo, Safidi Andrian ya kai mu unguwar Anjazika. A nan, mutane na rayuwa ne da iya abin da suka samu tsakanin fadamar da suke ciki da kuma tsaunin da ke kewaye. A shekarar 2016, Safidi Andrian ya samar da wata kafa ta tallafin al'umma da gina wajen koyon karatu na yaran unguwar.
Yara ne da ke cikin talauci. Akasarin lokuta da an tara iyayensu ba su da lokaci da kuma halin da za su ɗauki nauyin karatunsu. Shi ne yasa muka kawo su nan don koyar da su, su kuma su samu damar ɗora karatunsu nan gaba.
Tun farko an gina Antananarivo kan tudu biyu. Mutane sun kasance suna rayuwa kan tsaunukan, sa'an nan suna noman shinkafa a gangare wajen fadamu. Amma bayan fiye da shekaru 50, birnin ya haɓaka sosai har ya kai an gina gonakin shinkafar kamar yadda Anjazika ta zama. Unguwa ce da ta yi ƙaurin suna. Da yawan mutane suna yi wa Anjazika kallon unguwar da ba a shiga saboda yawan ɓata gari da ɓarayi. Amma ta hanyar amfani da kyamararsa, Safidi Andrian yana fatan zai sauya wannan tunanin.
Hotunan nan kan soki zukatan mutane.
Sukan so su zo nan su taimaka wa mutane sannan su fahimci me ke faruwa a nan. Yana taimaka mana wajen yada abin da ke faruwa a nan da kuma wajen nemo abokai masu aikin sa kai wajen koyar karatun yara.
Duk da ƙaunar da Safidi Andrian yake yi wa kyawawan hanyoyi da tituna da ke sama kan tsauni na Tana, 'yan bukokin da ke ƙasa cikin fadama sun fi jan hankalinsa domin nan ne inda ake rayuwa. Ba rayuwa ta zo a gani ba, amma da taimakon mutane irin su Safidi Andrian, yanayi na nuna cewar birnin Tana zai ci gaba da haɓaka. Duban rayuwa ta cikin tabaran kyamara, me ra'ayinka game da wannan rahoton? Idan kuna da wani jawabi ko ra'ayi ko bayani gare mu, sai ku neme mu ta saƙon email ko ta shafinmu na Facebook na DW Africa. Muna godiya da kasancewar ku gare mu. Amma sanin ku ne, kamar yadda muka saba, za mu kunna muku waƙa don jin daɗin ku. Kai tsaye zuwa gare ku. Wannan ita ce waƙar 'yar Tanzania Vanessa Mdee da 'yan ƙasar South Africa Destruction Boys mai taken "That's For Me".